Wato wannan ni'ima da Allah ya yi mana, ista'malana, ya ɗora mana aiki. Fatan da muke, Allah yastabdilana bi ghairina, kar ya canza mu ya zamanto in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Mu ƴan uwan juna ne, mun faɗa wa mutane kuma muna faɗa wa mutane. To amma gaskiya muna buƙatar mu ƙara duba kawunan mu ga cewa wannan ƴan uwantakar, shin faɗa muke yi ko muna aikatawa? A ranar alkiyama kowanne daga cikinmu, Allah ya kiyaye, da zai samu kansa wanda zai zamanto tandali a kutabu, ya zamanto a kewaya da shi cikin wuta. Mun yi zaton ko ɗaya daga cikin ba mai farin ciki da ganinsa a cikin wutar jahannama. Saboda haka lallai mu yi ƙoƙarin mu rayar da wannan al'amarin. Waɗansu mu ba mu san junanmu ba sai a nan. Amma wannan sanayyar za ta zamanto dawwamammiya ce insha Allah. Kuma dawwamarta muna tunanin cewa a ranar alkiyama tare za mu tafi har mu shiga aljanna tare. Hakika ƴan uwa, muna da matsaloli na ƴan uwantaka wanda ya kamata mu rinƙa yi wa junanmu nasiha ko mu gyara. Amradul qulub yawancin mu galiban ba mu fita daga ciki ba. Mun taso shi Malam Tukur fiye da shekara 30 da wani abu muna tare. Mun san iyayenmu, yawanci mun kakkai ziyara. Malam Tukur har rigagensu mun je. Tsawon wannan shekarar za ga cewa a junanmu mukan manta mu yi wa junanmu addu'a kan cewa wane Allah ya bashi sabati. Abin da muka fi yaɗawa shine wane ya karkace, wane ya sauka daga kan hanya. Wallahi wannan ban yi zaton Allah zai ƙyale mu ba. Saboda idan koyar da mutane muke su dawo kan hanya, su samu sabati, amma ɗan uwanmu wanda ya fi kusa da mu ba mu damu da wannan ba, akwai matsala. Saboda haka ni ƴan uwan ne yau ina yi mana nasiha, sawa'an muna nesa da juna ko muna kusa da juna, don Allah mu rinƙa yi wa juna Allah ya tabbatar da mu, mu rinƙa yin addu'a. La'alla wannan addu'ar ta zamanto shi ne sababbin tsiran mu. Abu na biyu, ƴan uwa, duniya da ta shigo mana, wato wani ɓangare da malfaqru akhsha alaikum ɗin nan ya shigo cikin malamai fiye da yanayin al'amari. Allah ya buɗa waɗansu duniya, hassada ta kan bayyana. Wani al'amarin ba wai labari ba ne, mutum yana kallo. Muna kallon yadda muke mu'amala, wani ai yanzu ya zamanto kaza, yanzu ga abin da yake kaza. Za ga cewa mu ne muke yin gibarsa, ya shiga wani layi, maimakon mu roƙi Allah ya bashi sabati, ya zamanto abin da ya shiga ɗin Allah ya fitar da shi lafiya. To sai ya zamanto hassada kuma ta biyo baya. Allah bai taɓa yin alƙawarin cewa zai daidaita mu ba. Wani zai samu duniya, wani ba zai samu duniya ba. Wani zai samu ɗaukaka, wani ba zai samu ɗaukaka ba. Wani ɗaukakarsa wataƙila ta lahira ce, wani ɗaukakarsa tun a daga duniya za ta zamanto ta zarce lahira. ‘Ya'yan uwa, wallahi mu zamanto a wannan ɓangaren na cewa mu yarda cewa ba za mu zama daidai ba, mu yi wa junanmu fata na alkhairi, ya zamanto wani abu wajibi. Amma ni a yanda nake kallo, wannan al'amarin ya ɓace daga tsakaninmu. To kar ya zamanto muna daga cikin wanda Allah zai tsayar, ya zamanto a tambaye mu, alimta faqad amil faqad fa hal amilta. Mun sani amma mun yi aiki da shi. Mukan faɗa wa mutane, Na uku, ɗan uwa, shine ina tunawa lokacin da muka dawo, yanayin da muka samu kanmu, tuna ko wanda suka riga mu dawowa. Malam Jafar ya riga ni dawowa da shekara 1, Malam Mu'azzam Suleiman Khalid ya riga ni dawowa da shekara 1, Malam Abdulwahab ya riga ni dawowa. Tare muna zama mu yi karatu, mu yi muraja'a. Mun sani da mu ɗalibai ne, kuma mun tabbatar waɗansu malaman namu in mun je mun zauna a gabansu, waɗansu abubuwan da za su faɗa wallahi ba mu san su ba, har izuwa yau ɗin nan ba mu sani ba. To kasancewar mutum ya yanke kan cewa ba zai zamanto ya tattauna da 'yan uwansa ba, ya janyo abubuwa da yawa. Wani lokaci sai an yi tafiyar shekara 20 sai a dawo baya, sai a faro daga farko. Wannan rashin zama mu tattauna abubuwa ne tare, mu yi karatu tare, mu yi mudarasa tare. Ilimi ba zai taɓa zamantowa a ce ka gama ba idan har za a ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, "Qur rabbi zidni ilma." Kuma ziyadatul ilm ba ka shiga ɗaki ka karanta ba ne, za ka karanta kuskure. Dan Allah, waɗanda muke waje ɗaya, muke kusa-kusa, ya kamata ya zamanto mu rayar da wannan al'amari, cewa mu rinƙa karatu tare, muna ƙoƙarin mu gano cewa wataƙila wannan abun ba daidai ba ne. In kuma ya zamanto wani ne ya karatu, mu bi mu gyara masa, ba ya zamanto mu yi mar raddi ta shehir a cikin karatunmu ba. Dan ya fara zamantowa kuma yayi raddi, wanda kuma raddi bai taɓa gina al'umma ba, sai dai ya gina ruguza al'umma. Abu na gaba, ɗan uwa, shine mu sani kan cewa ba mu san wanda rayuwarsa za ta daɗe ba. Kwanaki shi can zai iya tunawa, mun ƙirga ƴan uwanmu wanda muka taho da su daga Madina ba sa nan. Waɗansu tare muka gama da su, waɗansu a bayan mu suka gama. Kuma wataran za mu zamanto ba ma nan. To ba wannan ce abar damuwar ba. Ina tuna ɗan uwa wanda ya riga mu dawowa, tunda tun 1985 ya dawo, kusan ma babu ma lokacin ba mu ma san dama mu tafi Madina ba, saboda lokacin shekarun ma ba ma ƙirga su ake ba. Ya ban labarai guda biyu sun tayar min da hankali. Labari na farko, cewa ya zo Zaria, an zo yin wa'azi na ƙasa. Sai wani yaro saurayi ya zo ya same shi, ya gaishe shi. Sai ce, "Malam, baka gane ni ba?" Sai ce, "Ban gane ka." Sai ce, "Ni ne ɗan wane." Shi kuma wannan wane shine shugaban agajin Zaria lokacin da ya mutu. Ya ce kwata-kwata bai gane shi ba, yaron ya canza, ya zama ya girma. Da ya dawo sai yake gaya min, ya ce, "Na shiga tashin hankali." Ya ce ubansa abin da ya yi, mun manta da shi, mun manta da 'ya'yansa, ba a san rayuwar da 'ya'yansa suke ba. Wannan kowane ɗaya daga cikinmu zai iya faɗa ciki. Ka kwanta ka mutu, 'ya'yan abin da ka yi, ƙila sai a bar su da kawunansu. Ɗaya malamin shi ne malam mai turnuƙu. Shi da san yawanci an san shi, da muka taso muka san suna wa'azi a cikin Izala. Lokacin da ya rasu, Malam Professor Abdullahi Sale Pakistan ya bar yara da yawa, suka yi wajen 40. Ya ce, "Yanzu ya za mu yi da waɗannan yaran? Ga shi nan sun tafi." Ma yaran yanzu ina tabbatarwa waɗanda suke da'awa a Kano ba su san halin da yaran nan suke ciki ba. Mutumin da shekarunsa gaba ɗaya suka tafi akan wannan, amma makomarsa, allazina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, ɗaya daga cikin abin da malamai suke faɗa, la takhafu wa la tahzanu, bayan ka za a kula da shi. Dan Allah, ina kula da 'ya'yan? Muna rayuwa kamar muna tunanin cewa lokaci bai yi ba, ko mu daban ne. Wallahi ba daban muke ba. Yayin da mutum ya kwanta ɗin, a lokacin zai zamanto uhuwar da muke da'awa babu ita. A lokacin da Zubair ibn Abdullahi ibn, lokacin da Zubair ya rasu, lokacin da ya zo ana bin sa wannan basussukan, ka duba yanda ya zamanto da ƴan uwansa da waye, har za su iya gaya wa Abdullahi cewa idan bashin kuɗin abin da kuke da shi bai isa ba, ku zo wajena zan cika. Shin muna da irin wannan? Idan ba mu da shi, na ƴan uwantaka.
Ina ganin wannan abu ne da ya kamata a canza, domin da wannan ba so muke ta tsaya daga kanmu ba, so muke da'awa ta ci gaba ko muna nan ko ba ma nan. Kuma ya zamanto 'ya'yanmu ba da su ya zamanto sun zamanto tawallau istabdalallahu bihim ghayru, ya zamanto abin da muka yi ya zamanto ya tafi. Wannan khatira ce, abu ne kuma da yake damun mutum. Dan Allah, ina ganin in mutum ko da kana ganin bai fahimce ka ba, koma gefe yi mar addu'a. Ƙyale shi yana tunanin wani abu yake faruwa, kai kuma kai mar addu'a ta alkhairi. Wannan la'allahu zai dawo da mu kan hanya. Ya zamanto in Allah ya sa yadda Allah ya kalle mu da idon rahama a duniya, 'ya'yanmu da kuma bayan mun koma. Hakika na yi farin ciki da haɗuwa da 'yan uwa a nan. Kuma na ji damuwa da waɗansu 'yan uwa da ba su zo ba, musamman ɗan uwa Professor Muhammad Mansur, tunda ajin mu ɗaya da shi Madina, saboda rashin lafiyar da take tare da shi. Wanda na tabbatar kamar yadda 'yan uwa suka gaya min, ya ci burin zuwa nan. Ya ci burin zuwa nan bayan an yi mar aiki, saboda ni na san aikin da aka yi mar. To irinsa irinsa baka san irin yanayi da suke ciki na rashin lafiya ba. Ba shi kaɗai ba ne. Saboda haka dan Allah 'yan uwa mu rinƙa yi wa junanmu addu'a. Sannan ko mu yi ƙoƙarin mu yi wa junanmu nasihar samun sabati. Allah ya ba mu sabati. Na gode sosai. Kuma dan Allah yanayin ɗabi'ata an gani a nan. Akwai wani wanda bai ji daɗin abin da na yi mar ba. Dan Allah ya yafe mu. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.